Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels, 'Yar Dandi ce, kashi na 7. Ta fi son cocaine, musamman ma cocaine, ta fi son ta abubuwan shaye-shayenta waɗanda suka haɗa da cocaine ɗin, sai kuma codeine da wiwi. Wasu lokutan ma tana shan ƙwayar roci, amma dai ba sosai ba. Ta fi son codeine a kayan mayen nata. Cocaine sai dai can ba ta iya rintsawa, ta fi son cocaine ne sosai. Duk Sunusi ne ke ɗaukar nauyin komi nata, ciki har da kayan mayen da take sha. Ba a sati sai ya narka mata uban kuɗi a account ɗinta. Miƙewa ta yi ta nufa bathroom ɗin, ta kama ruwa. Ta ƙara ɗauro alwalar sallar asubahin da ake shirin tayarwa yanzu a masallacin da ke a unguwar tasu. Fitowa ta yi bayan ta ɗauro alwala. Zaune ta samu Kankana akan kujera. Ta ba fitowa daga toilet ɗin, ya nufi hanyar zuwa toilet ɗin shi ma. Hilwa ta bi shi da ido, ita kanta tana jin Kankana a ranta saboda yana nuna mata kulawarsa gare ta. Hatta wankin kayanta da guga shine wanda yake yi mata. Duk da maƙudan kuɗin da Sunusi ke biyan sa, amma yana nuna mata kulawa. Hilwa na son kulawa a rayuwanta, shi yasa ba ta da tamkar Kankana a bariki. Komai shi ke mata, duk abincin da za ta tasa a bakinta ya iya girkawa. Dan ba ta cin abinci, ba ta iya cin abinci na nan na Najeriya ba in ba taliya ba kawai. Duk abincinta na Turawa ne da kuma na Larabawa. Janar Sunusi ke siyo mata su daga ƙasashen waje. Don wasu abincin ma akwai a Najeriya, amma wasu babu, dole sai an tsallake ƙasashen ƙetare tukunna. "Ka yi alwala fa," ta yi maganar da lokacin daidai lokacin Kankana ya kai ƙofar shiga toilet ɗin. Ya juyo ya ce, "Kai, da safe na yi ba." Hilwa ta ce, "Baka isa ba, please ka rinƙa yin sallah, ita ce takobin mumini." Ta yi maganar da zazzaƙan muryanta. Kankana ya ce, "To," amma ba haka ya so ba. Ya ƙarasa shigewa bathroom ɗin. Hilwa ta ƙaraso kan praying mat ɗinta ta tada sallar asubahi. Ta idar ta hau jero azkar. Ta yi azkar sosai da zaƙin muryarta, sai ta fi daɗi da karatun ayar Allah. Har ta gama azkar ɗin, Kankana bai fito daga bathroom ɗin ba. Cire hijabin da ta idar da sallah ta ninke sa ta ajiye shi a mazauninsa. Ta kunna burner ɗin turaren wuta, nan da nan ƙamshi ya turnuƙe ɗakin. Ta kashe, ta feshe ɗakin da turaren ɗaki, kana ta kwasa kwalaben codeine ɗin da kuma wiwi ɗin da cocaine ɗin, ta ɗauki kaskon turaren wutan na ƙarfe ta nufa kan bed ɗinta da su. A side drawer ɗin bed ɗin nata ta ajiye duk abubuwan da ke hannunta. Ta ɗauko remote ɗin GoTV ɗinta. Ta dawo kan bed ta zauna, ta jingina bayanta da fuskar gadon. Daidai nan Kankana ya fito daga bathroom ɗin, ƙugunsa ɗaure da towel, da gani wanka yayi. Ya nufa drawer ɗin kayan Hilwa. Nasa side ɗin ya buɗe, cike yake da jallabiyoyi iri-iri kuma daban-daban, sai kayayyakin bacci irin na mata masu kyau da ƙyalƙyali, don wasu sun fi ma na Hilwa kyau. Riga da wando na bacci ya ɗauko ya saka. Hilwa da ke kallonsa ta ɗauke kanta daga kan nasa. Kwata-kwata ba ta taɓa jin sha'awar ɗa namiji ba a rayuwarta, haka ma ba ta sha'awar mace. Sannan ko za a ci mace a gabanta ba ta jin komai a ranta, ko irin ta ji sha'awa ɗin nan ta ci ta ita ma, a'a, sam ba ta jin haka. Sai dai tana jin sha'awa sosai, ko da yake sha'awa halittar ta ce, amma ba ta taɓa ganin mace ko namiji ta ji sha'awar su ba, ko da kuwa za ta gansa tsirara ne, sha'awar ta a jiki take, amma sam ba ta taɓa jin sha'awar a ci ta ba ko a yi fingering ɗinta. Ita dai ta san tana jin tsananin sha'awa, amma sam ba ta so a taɓa ta. Sannan duk mazan da take gani ba ta taɓa ganin wanda ya kwanta mata a ranta ba, ballantana har ta ji sha'awarsa. Dama ita sam ba ta taɓa sha'awar ma ɗabi'ar lesbian ba, sai dai sometimes idan feeling ɗinta ya dame ta, takan ɗan tattaɓa albarkatun jikinta kuma tana samun sassauci, amma bata taɓa cin kanta da kanta ba. Kankana na gama sa kayan nasa ba tare da yayi sallar ba, dama ba yi yake yi ba. Ya ƙaraso kan bed ɗin, ya ɗauki fulo ya koma kan kujera, dama nan ne gurin kwanciyarsa. Ya kwanta, idonsa na kan Hilwa da ta buɗe kwalbar codeine ta fara korawa cikin nutsuwa. "Please ka haɗa min shisha da wiwi da kuma gum with mint na flavor. A ƙasan shishar ka sa min Coca-Cola drink mai sanyi da cocaine leda ɗaya." Ta yi magana idonta na kan Kankana da ke ƙoƙarin kwanciya. Idanunsa na kan Hilwa da ke masa magana da daɗin muryarta mai kwantar da hankalin mai sauraro. A duniyar Allah, Kankana na mugun jin daɗi in Hilwa na masa magana. Wasu suna so ma ta musu magana, amma sam ba ta musu. Maza da mata da dama a gidan suna da burin Hilwa ta musu magana ko za su ji daɗin rayuwarsu. Hatta da.
Waɗanda ma ba su ƙaunanta suna da burin ta musu magana. Ba ɓata lokaci Kankana ya tashi ya ɗauko tukunyar shisha ɗinta da ke cikin drawer ɗinta da madubi. Ya ɗauko ta ya goge ko'ina da tissue, sai ƙyalli take yi. Shishar tana da kyau, kalanta kalar golden ne. Kankana ya shiga haɗa shishar kamar yadda ta umarce sa. Ya ɗauko wiwi a bag ɗinsa ya haɗa da ita da kuma gum with mint flavor ɗin. Ta ƙasa kuwa haɗin cocaine da Coca-Cola ya kamar yadda take buƙata ɗin. Ya ɗauko gawayin kunna shishar da lighter, ya iso bakin bed ɗin ya ajiye mata a side drawer ɗin. Sai shaƙar cocaine ɗin take yi. Bayan ta shanye kwalba biyu na codeine, Kankana ya bi ta da ido. "A yi a hankali dai uwar ɗaki na, kada fa ki make ki yi ta bacci. Alhaji Sunusi yana ta kira na ba. Na dai masa message kan zan haɗa ku ku yi waya gobe da rana. Shi ma in ba dan na an ce masa ni ba, ai ya san ba waya kike yi da shi ba. Sai kin ga dama. Sai ya jera sati fa yana kira baki ɗauka ba, amma kamar wani maye kullum sai ya kira. Ni wallahi ba na son naci. Na gode wa Allah da bai haɗa ni da maza 'yan ƙanace ba." Ya ƙarashe maganar yana ta kwarkwasa da kayan baccin mata a jikinsa. Kana ya sa yake da su kansa kuma a cike yake kamar sumar mace. Sumar ta sha gyara ainun. Hilwa ta bi Kankana da ido har ya juya ya koma kan kujerar ya kwanta yana mita kan Alhaji Sunusi na damunsa. Hilwa bata bi ta kan nasa ba, ta maida hankalinta kan TV ɗin, inda ta mayar da tashar zuwa tashar Larabawa. "Waya na please," ta faɗi da ɗan ɗaga murya. Kankana har ya fara bacci, dole ya tashi zaune yana faɗin, "Kai uwar ɗaki na, kina da damuwa fa. A ina wayan taki take?" Ya ƙarashe maganar da sigar tambaya. "Bag ɗina," Hilwa ta bashi amsa a ɗan taƙaice. Ba tare da Kankana ya ce komai ba ya buɗe bag ɗin nata da ke gefensa, ya ɗauko wata waya mai kyau ƙirar Samsung latest. "Ka taho min da tablet ɗina please," Hilwa ta ƙara faɗi. Idonta na kan Kankana. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauko mata kwalin tab ɗin da ruwa faro da kuma energy drink, ya ƙaraso ya miƙa mata wayar. Ta amsa tab ɗin, drink ɗin da ruwan ma ya ajiye mata a side drawer ɗin. "Thank you," Hilwa ta faɗa cikin daɗin muryarta. Idonta na kan Kankana. Murmushi ya sakar mata sai da dimples ɗinsa suka lotsa. Kana ya ce, "Ya magana Alhajin da muka haɗu da shi yau? Na ga fa kamar yana da maiƙo." Hilwa ta matsa masa wani irin kallo, shi kaɗai ya san fassararsa. "A abin ai bai kai nan ba uwar ɗaki na," cewar Kankana. Dama tsokana ce ta sa shi faɗar abin da ya faɗi ɗin. Komawa kan kujerar ya zuge bag ɗinsa, ya zaro wiwi ya tada mata wuta. Nan ya hau aikin busarta cike da ƙwarewa. Hilwa ma ta kunna tata shishar ta hau busarta cike da tsananin ƙwarewa. Har 00 take fitarwa da kuma XX. Har da farkon sunanta take fitarwa da shishar ba. Hakan ya ƙara tabbatar min da ita ɗin ta ƙware, domin ko daga nesa za ta iya cinyewa duka. Ko gasa aka sa za ta iya cinyewa duka, don babu wanda zai wuce ta a ƙwarewar zuƙar shisha. Kankana har ya gama nasa ɗan shaye-shaye da kuma zuƙe-zuƙen, Kankana ya koma ya kwanta. Yana jinsa yana yawo a sararin samaniya. Sai da ya sha kwalbar codeine uku, Hilwa kam ko alamar bacci ma babu a idanunta. Sai lumshe ido take yi tana zuƙar shishan tana korawa da codeine. Nan da nan ta fara jin wani very cool, sai slow kawai take yi kamar 'yar sarkin Masar. Ba ita ta kwanta ba sai da ta gama ƙona ledar gawayin shishan har leda uku. Kwalaben codeine ɗin kuwa sai da ta shanye duka huɗun. Ta shaƙe cocaine rabin leda, kana ta koma ta kwanta tana jin kanta gamgam, alamar ta saba da ɗaukan caji kenan. Haɗiyar tablet ɗinta ta yi guda biyu, ta koma ta kwanta tana sake ajiyar zuciya. Ta lulluɓa cikin bargo ta lumshe idanuwanta, ta jawo teddy ɗinta ta rungume. Tunanin mahaifiyarta ne ya faɗo mata a rai. Hakan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa take shaye-shaye. In dai ba shaye-shayen ba, to sam ba za ta ji sauƙin abin ba. Allah ya jarabce ta da tsananin soyayyar mahaifiyarta fiye da tunanin zuciya da kuma gangar jiki. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," Hilwa ta faɗi tana sauke ajiyar zuciya yayin da zuciyarta ke cike da tsantsar tunanin mahaifiyarta. Tashi tai ta jawo picture ɗin mahaifiyarta da ke side drawer ɗin bed ɗin ta rungume a ƙirjinta. "Ana uhibbiki ya ummi," ta yi magana cikin harshen Larabci. Larabcin ya fi zama raɗau akan harshenta. Komawa tai ta kwanta kanta gagau. Kai ba ka ce ita ce ta gama kwasar waɗannan kayan mayen ba.
Kuma duk a jikinta. Wasu hawaye ne ke bin kuncinta na kewar mahaifiyarta, tana shashsheƙa har bacci ya kwashe ta mai tsananin nauyi. Baccin nata cike yake da mafarkai masu abin al'ajabi haɗi da ɗimauta da ɗibauta hankalin mai hankali. Tabbas akwai wani sirri a tattare da ita. Kano State, Nasarawa GRA. To, mun zo wani ɓarin kenan. Ashe baka da mutunci, ban sani ba sai yau. Wai me yasa ne akwai ina sai ka nuna min ban isa ba? Shikenan, sautin wata babbar mace ke tashi cikin ɓacin rai a babban falon tamfatsetsen gidan na masu rufin asiri. Babban falo ne mai ɗauke da manya-manyan kujeru na Turkish, ƙiran su ƙiran royal chair ne, amma kuma sun ba da wata siffar daban. Sun yi kamar royal, amma kuma sun fi tsarin royal ɗin kyau da kuma ɗaukar ido. Kalar kujerun kalar ash ne light, sun sha fitiloli masu kyau irin na zamani da ake ƙayata kujeru da su. Throw pillows kuma ta ko'ina a falon ya yi kyau, ya ji kayan more rayuwa, kama daga waɗanda na sani har zuwa waɗanda ban sani ba. I am very sorry, Auwal Hope, ina da dalilin da yasa na mari yarinyar nan, kwata-kwata fa ba ta da tarbiyya, cewar kyakkyawan saurayin da ke zaune ƙasan ƙafafuwanta, black handsome guy, duk da a zaune yake amma na gane dogo ne shi, wato uban gidan wada kenan. Cikin ƙunar zuciya kyakkyawar dattijuwa ta daka masa tsawa, "Ka rufe min baki ko in ɗauke ka da mari. Dalilin ka na banza da na wofi, kar ka ƙara ce min komi tun ban tafka maka rashin mutunci ba wanda ya fi wanda ka aikata min. Ina magana kana magana, stupid kawai. Ni kake gaya wa kana da dalili? Dalilin ka ɗaya ne, ba ka son aure ko? Ka fi so ka yi ta zama a haka tuzuru. Mata nawa yaran friends ɗina masu tarbiyya nake haɗa ka da su, ƙarshe sai dai ka bi su da cin mutunci da zagi, kuma ba kowa kake ciwa mutuncin ba, ni ce uwarka, ni kake ciwa mutunci tunda ni ce na yi naƙudarka na kawo ka duniya. Ko da yake ba laifinka ba ne ba, laifin rashin sanin darajata ne da baka yi ba." Ta ƙarashe magana cikin ƙunar rai tana gyara farin siririn gilashin da ke manne a ƙwayar idanunta. Kai da ganinta kaga cikakkiyar 'yar boko, kyakkyawa ce ita, fara sal take kamar a taɓa jini ya fito. Ƙasa yayi da kansa yayin da sumar kansa baƙa ƙirin ke ta shining tana ɗaukar ido, kai ka ce baƙin Balarabe ne. Kwantar da muryarsa ya ƙasa ƙasa ya fara magana, still dai kansa na ƙasa dan ya kula uwar tasa ta harzuƙa ainun. "Ba haka bane ba Auwal Hope, please ki fahimce ni, ba wai na raina ki bane ba, wallahi ba su da kamun kai ne ba duka matan yanzu. Ina ganin ma duk fa 'yan dandi ne gaskiya, ba ma wani tantama, 'yan iska ne. Please Auwal Hope, ki fahimce ni dan Allah." Akan ranki ya ɓaci akan ɗan ƙara daka masa tsawa dai cikin ƙunar zuciya. "Ba na ce kar ka ƙara min magana ba, zan ci ubanka wallahi ba, ka ji na faɗa maka. Idan shaye-shaye ka fara, to yau zan sauke maka haukan da ke kanka. Na gaji da iskanci da bura uban da kake yi min a cikin gidan nan fa, kana haɗa ni da friends ɗina da muka taso tare. Ko dan kaga ubanka bai da rai ne? Eh, wato ni ina mace shine ka raina ni ko?" Ɗagowa ya zuba mata sexy eyes ɗinsa wanda suka ƙara masa kyau. Baƙin ƙwayar idonsa sai walwali yake yi kamar ɗanyen gold a rana. Tunda ya ji zagin "zan ci ubanka" a bakinta, to ya san ranta ya ɓaci ainun. "Allah ba haka bane ba," ya faɗi cikin sanyin muryarsa mai mugun daɗi. A wannan karon ma ɗaga masa tsawar ta ƙara yi. "In ka ƙara magana a falon nan sai na tafka maka rashin mutunci, ka ji na faɗa maka. In ba raini ba, eh, uwarka ka yi min har ni in sa ka kai abin da raina ke so kuma zai zama mai amfani a gare ka, amma ka nuna min san ban isa ba. Wallahi baka san mutunci na ba. Mata na 10 fa kenan ba ina zaɓa maka kana watsa min ƙasa a ido. Daga wadda zaka duka sai wadda zaka ci ma mutunci. Saboda Allah fa ka tuna fa shekarunka 30 a duniya, baka taɓa sa wa ranka son kai aure ba a rayuwarka. Hasali ma baka taɓa ganin mace ka ce kana son ta ba, ballantana ka yi tunanin yin aure." Ɗan jim Hajiya Maryam tai, idanunta na kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 8.